Munafiki guda uku ne, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddasa kazaba, ƙarya na ciki, wannan sifa ce ta munafunci. Wa idza wa'ada akhlaf, saba alƙawali yana ciki, sifa ce daga cikin sifofin munafukai. Sannan kuma wa idza atumina khana, idan an bashi amana kuma zai yi ha'inci, zai ci amana. To duk mai irin wannan baka ce masa munafiki, sai dai ka ce mai siffar munafukai. In ko har ka ce munafiki, sai ka ce wanda yake ƙaramin munafici, wato wanda yake munafunci a aikace amma zuciyarsa garau take ta fuskar aqida da tauhidi da kadaitakar Allah. Wannan shine annifaqul amali. Amma na biyu shine annifaqul i'tiqadi, munafincin aqida, munafincin zuci. Wato a zuciyarsa ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah, amma a baki yana faɗin ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah. To wannan munafunci babban munafunci kenan, shine annifaqul akbar, wato babban munafunci. Mai irin wannan ba musulmi ba ne ba, ko yayi da awar musulunci. Dan Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce me? Wa ma hum bimu'minin. Ya kore musu imani da ya ce wa ma hum bimu'minin. Inda an ce wa ma hum mu'minina ma larabcin yayi, ma a nan gurin ta'amalu amalu laisa, hum din a nan gurin sai ya zanto ismu ma marfu'un lakinnahu mubayyin mabniun ala sukuni fi mahallin rafi, sai ya zanto mu'minina shine mansub, amma sai aka karo ba wa ma hum bi mu'minin li tawkidil ma'ana, dan ƙarfafa ma'ana. Dan saboda haka Allah ya kore musu imani ta hanyar ƙarfafa ma'ana, kasancewar jumla ce ismiya, kasancewar kuma ga ziyadatul ba a ciki. Wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da haka wannan shine munafunci. Allah raba mu da munafunci, ko ƙaramin ko babban.